To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu wanda kuke biye da mu a faɗin duniya. A yau kamar yadda kuka ji hiranmu da ɗan gidan ɗan Dunawa, wato a yanzu gani gashi a wannan fage na wannan babban taro da aka shirya saboda mahaifinsa. A jiya mun tattauna da shi a gurguje, amma a yau insha Allah rabi za ku ji mu da shi da farko. Muna so ka gaya wa masu saurare sunanka wanda a yanzu su san da wa muke tare.
Sarki Fararu.
Sunanka na gaskiya. Sunanka na farko da aka fara naɗa ma.
Yawa, to na wanda aka Na yanka.
Na yanka, eh. Eh.
Muhammadu Fararu.
Muhammadu Farar sunanka. Eh.
Kuma a yanzu ana kira na Sarki.
Ana kiranka da Sarki.
Eh.
To, mu tafi kai tsaye. Da yawa kowa ya san babanka a duniya wanda ya yi shuhura akan ɓangaren harkar wasa. Kai kana yin wasan ka gaje shi, ka buga wannan wasan, ko kuma yaya lamarin?
Eh.
Na'am.
Lokacin ina nan din.
Na'am.
Don aka haɗa kwamfala muna tafiya. Sai mu samu kamar sati 2. Kanan kuma sai a dawo gida.
Damban kwamɓale da kai, in ban da shi babu wani damba za a ce yau ka fita ka je ka dama da manya-manyan 'yan damba ka a waje?
Eh, gaskiya ba a yi haka din ba.
Eh, me yasa?
Abin da yasa dan ku a gida muke. Sai dai in mun je kwamfalar, in mun ɗauko bashi ko kuma muna bin bashi, mu je mu biya. Kuma mu ɗauko wani misali. Mu dawo gida. Muna nan gida kuma hailo sai a biyo mu.
To shi baban ku bai ba ku ƙarfin gwiwar ku fita ku yi damban ba ne ko yaya?
Shi babanmu abin da yake kwatanta mana, kan fa mutum ya matsa kan shi ma fa ba gadon yayi ba. Sa kan shi yayi. Duk wanda ya sa kan shi kuma zai yi hailo bai hana ba. Lalle.
Kana so ka ce babanku ya taɓa ba ku labarin shi ba ga dambe ba?
Eh. Kwarai kwa.
To shi ne yasa kuma ba ku samu ƙarfin gwiwar cewa ku fita ku je ku yi yaƙi kamar yadda ya yi ba?
Kamar yadda ya yi. Shi ne na kwatanta ma, kaga damban ai an yi shi.
Na'am.
To dan dai ba a nemi maganar a maida shi kamar sana'a ba sai kamar a yanzu din.
Na'am.
Eh, a wancan din ana yin shi ne dai a burge mutane da sauransu.
To misali ka buga dambe, wace irin jarumta kai ka taɓa gwadawa a wasa? Wace ba za ka manta ba?
Eh.
Wace irin jarumta ka taɓa bugawa a filin dambe?
Eh.
Kai kanka. Wacce ba za ka manta ba?
Ni kaina.
Eh.
Kwarai kwa, to akwai damben da muka yi a kan Masawa. To lallai akwai wani ya dawo daga kiwo, ko barin shi ya isa gida ma ba a yi ba. Aka jefa mai zare, ana ga zai samu daidai ne. Zai samu wannan sa'a a kaina.
Na'am.
To ba su bar shi ba da ya je gidan, yana shigowa ya tare ni. To muna raba rana. Rufewar da muke yi sai kai ƙasa.
Ka bige shi.
Ni nan buge shi. Kuma marece da ya yi. Sai kuma wan shi ya shigo, ban ma san wannan shi ba ne ba. To shi ma dai da ya shigo ba sa'a, shi ma dai sai na tada shi.
Ka bige shi.
Eh, lalle kam nan din an abin nan.
An ɗan jarraba.
Eh.
To misali yanzu zaka ce gaba ki daidai damban gida kai, babu wani damba wanda zaka fita ka nuna a ce yau gashi ka fita ka je kayo wani damba na waje haka?
Wannan haka yake.
To banda kai akwai ƙannanka wanda suka fita su suka buga dambe?
Eh, akwai ƙane na kuma domin Allah rasuwa yayi. Shi yayi damban shi ma. Ya yi bakin iya gwargwado. Lalle kam. To Ya buga kuma gaskiya mayaƙi ne a wannan lokacin.
Shi ya buga. Ya sunansa shi?
Shi Bashar sunan shi.
Shi ne Bashar?
Eh.
Shi ne wanda ka ce Allah ya marasuwa?
Yawwa. Haka.
To yanzu wani abu za ka gani idan ka kalla a gidanku za ka tuna lokacin da babanku yake dambe?
Yawwa. Ko wannan kiɗin da an ko kalangu aka taba. Sai na ji na ma na ji wani iri.
A ranka,
Eh, na ji ina.
Na'am.
Sai in ji kamar na je irin wannan.
Kamar ka je ka shiga.
Kamar in je in shiga. To kuma a kamar yanzu din kaga ai akwai yara a ƙasa da mu.
Haka ne.
Eh, kuma wanda suke zawa kamar kwambalan misali. Su ma wa'ancan din sai ya zamanto sa'annin namu sun zama gumburai.
Wanda su masu riga sun tsufa.
Yawwa, kaga magana dan ta wuce.
To yanzu haka a cikin gida ga baki ɗaya kai ne babba.
Eh.
Akwai yara wanda suke jarrabawa ko da kwambalan ne?
Eh, akwai yara guda biyu wanda su ɗin kuma suna da mazafirar haka ɗin, yanzu dai suna sha'awar haka.
Eh, suna shiga suna yi.
To ba a hore suke ba, eh, suna nan.
Suna buga damban.
Eh, sai dai nan gaba fa.
A ba sa yi
Ba ma eh, amma kuma kowanne yana zaburarwa da ya nuna zai yi. Kuma sai mu ga ai ba wutar damban ya sani ba. Sai mu ga ba bai da wannan kuzarin.
To misali duk da kai ka ce damban gida kai, babu wani abu misali wanda za a ce yau gashi wanda shi baban ku ya ajiye muku na jarumta na wannan damba, wanda har yanzu a ce idan kuka ɗauka kuka ba wani daga cikin ku zai fita ya je ya yaƙi?
Akwai.
Kamar me kenan?
Kamar irin su Dala'ilu da sauran kuma zarci da sauransu. Eh, akwai wannan.
Ok, Dala'ilin nan yana nan har yanzu?
Insha Allah.
Eh?
Kwarai kuwa.
Kamar a in ban manta ba akwai waƙa da ake masa mai Dala'ilin.
Yawwa.
Yaƙi.
To wannan yana nan. Yana nan.
Dala'ilin yana nan.
Yana nan ƙwarai kuwa.
To yanzu kana ka ce yanzu in ka ɗauko Dala'ilin nan karataya sai yanda ta yi.
Gaskiya ne, ni ma dai haka ne ke gani.
Eh. To me yasa ba za ku ɗauko ku ba ɗaya daga ciki ya fito da wannan Dala'ilin ya to yaƙi ba?
To shine ka san yara dai yanda suke. Na yanzu din ba biyayya ba gare su.
Eh, ba za su zo su karɓa ba su
Yawwa, bare ta ne ka kwatanta mu.
Eh. To ko ni zan tube yanzu in karɓi Dala'ilin nan.
To lalle kam ne yana nan, yana nan kuma a hannuna.
Yana nan a hannunka.
Eh, ko Eh, ko yanzu in na ga a guri kaman ban ma yarda da irin tsarin gurin ba.
Dama kai ne babba.
Ina iya rataya abina in shiga.
Ka shiga.
Eh.
Ka shiga gurin. Kuma in Allah da za a fita lafiya lau.
In shiga Yawwa, za a fita lafiya insha Allah.
To ya kamata in zo in aje kyamarar nan, to in zo a bani in shiga dambe.
Da wannan.
Eh.
Ka buga kai ma.
Eh, in buga mana, tunda ga inda zan ba za a bugen ba, zan samu nasara ko yaya.
Gaskiya ne. To wannan kam yana hannuna.
To me yasa ba za ku ƙarfafa wa yara ƙanana wanda ka ce da su a cikin gida?
Eh.
Kuma akwai masu sha'awa. Me yasa ba za ku ƙarfafa musu ƙarfi su fito don su fita su yi jarumta ba, su kwatanto kamar inda mahaifinku ya yi?
Akwai masu sha'awa. Yanzu za mu riƙa bakin ƙoƙari haka.
Eh.
Eh.
Kana ganin ba a makara ba?
Ba a makara ba.
Eh.
Ai yara ne masu jinin a jiki.
Eh.
Kwarai kuwa.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji kamar yadda muka tattauna da ɗa a gurin a wato ɗan Dunawa, sarki ɗan Dunawa na yankin Daura. Kamar yadda kuka ji, wannan dai shine babban ɗansa wanda muka tattauna da shi a jiya. Kuma kun ji mu da ƙannansa mata ma, dan a jiya mun ga ƙanwa kaɗai ma da an bige mutum ɗaya dan ba tana kallo ta kama tsuma kamar ta shiga cikin filin wasan. To har yanzu wannan tsumin duk dai yana tare da ku kenan?
Kwarai kuwa, su biyu ne ma wanda duk abin sai ya zo musu bai ɗaya. Wannan tana ta zazzaga, ita ma tana zaune da tana dafe ta. Ita ma sai ta ɗauka.
Ita ma sai ta ɗauka. Eh, wanda ina ganin da an fiye ɗan matsawa shiga filin za su.
Kai, lalle kam.
Eh.
Eh, kuma ita wannan ɗin akwai yatta.
Eh, Hassana. Wace ce Hassana, wace ce Usaina?
Akwai Hassana, akwai Usaina, akwai Nana.
To.
To Nana inda tana nan, lalle ita zai dai daga cikin ƙannan nata wasu su hana ta shiga damban, ta za ta yi ma shiga za ta yi.
Ita sai ta shiga Nana.
Eh, Dan saboda da Muhammadu ma sun rufe da aka yi faɗa ne ma.
To Nana ta fi zafi kenan. Eh, Mamman dan ba mu labari. An taba cewa lokacin da aka yi da Mamman Bagardama ya zo ya dan kawo kamar latsi za a ce. Aka ce wai ita ce na nan ce ta tsalle ta fito.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ta watsa Mamman zare. To ya labarin yake, dan ba mu muji.
To labarin da yake so zai da na ga haka. Ni kuma na taso daga gareji kenan an fito daga dambe. Shine sai na bugi ƙirjin shi Muhammadu, na ce kai ai ka ji kunya ka yi faɗa da yaron ya. Sai ya nauye ni a ido.
Eh, shi Mamman Raba Gardama.
Eh, ya nauye ni a ido ba. Sai ido kan magariba ido ya yi haka.
Idon ka ya
Kuma da yake akwai dai makari. Kan wani lokacin shi an sa makarin kuma shi kenan.
To misali A lokacin da shi Mamman aka ce ya watsa, ya nemi kamar mahaifinku ya je ya ce masa in zai shigo ya zo su yi dambe.
Kaman ba a yi nauyin ba. Haka.
Aka ce ita yarinya ce tsalle ta watsa zare ta shiga, ta ce da ita da ita za a yi.
To ne lalle.
Kuma mun ji labarin kai ma yanzu gashi ka zo.
Haka.
Kai ba kai tsalle ka shiga ciki ba, kai ka
Ai shi ne na ce ma na bugi ƙirjin shi. Ya kawo min nauyi a ido.
Shi ya same ka.
Yawwa, to kuma ni
To ita na ya ta yi a lokacin?
Ita na janye ta aka yi.
Janye ta aka yi.
Eh, tunda ai an wuce maganar ta.
To ya kake ganin zafin ran Nana da ce ita ce kamar kai?
Eh, lalle da abun Gaskiya ne.
za a yi ɓatacciya.
To kaji yanda muka yi dai da shi Muhammadu. To kuma daga bayan nan Muhammadu ya dawo ma yana tuba, saboda ai kaga ya nuna shi, ka san mu a nan Daura a filin dambe wannan baka yin kirari ka ce ba namiji, ba babba, ba yaro. Idan kai haka kuwa to ka ci ƙasa. Wannan Ka ce ka yi jam'i ba.
In dai zaka fito Ka ce Eh, ba kowa.
Eh, to ƙarya ne. Wallahi ka je ƙasa.
Sai ka je ƙasa.
Gaskiya ne wannan.
Gaskiya ne. To a ƙarshe, wani fata za ka wa al'ummar duniya, wanda da yawa wasu sun daɗe suna so su ji irin wannan ɗan kaɗan daga cikin tarihin mahaifinka wanda ka bamu, me za ka ce wa musu?
Eh, abin da nake so mutane, na ji daɗin haka. Kuma yanda aka tare haka ɗin nan da shi ciyaman na local government Zango kenan ko?
Shi Ahmad Aliyu.
Ahmed Aliyu. To duka mutane ina musu fatan alheri.
Gaskiya ne.
Yawa, shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka shi game da harkokin da yake nema.
To gashi dai mu kaina Musbahu Kano YouTube da ni da Ali Ramos a cikin wannan gari na Daura, kamar yadda kuka sani, muka kawo tattaki har gurin a 'ya'yan wato ɗan Dunawa da shi da jikokinsa, wanda muka kawo muka zo ɗaukar wannan wasanni, wanda shi Ahmad Aliyu Babangida, Honorable Ahmad Aliyu Babangida, wato ya gayyace mu muka zo wannan gari don ɗaukar wannan wasanni. To muna wa kowa da kowa fatan alkhairi a faɗin duniya da inda kuke bibiyan mu a koda yaushe. A ƙarshe, me za ka ce wa mutanen duniya?
Yawa, ina godiya ga Allah ga kuma sauran jama'a da Allah ya tara mu guri ɗaya.
To amin.
Kuma duka wannan mutane, ai kaga murna ni zan yi.
Haka ne.
Tunda duk wanda ya zo dalilin dai wannan al'amari ya kawo shi.
Haka ne.
Kuma kusan duk wanda yake nan, wani bai san baban na ba, wani ya san babana.
Haka ne.
Yawa, to don haka ina godiya.
Eh, to a ƙarshe, in zo in karɓi da la'ilin nan koyaya?
Sai an yi zama.
To shi ke da masu kallon mu, a da muka kai ƙarshen wannan tattaunawa. Mun gode, mun gode.
Madalla.
Yawa.
Yawa.